Magana ne akan ƙadiyyar arziki. Arziki yana daga cikin kalmomi guda huɗu wanda za a rubuta wa ɗan adam tun yana cikin cikin mahaifiyarsa. Za a rubuta mishi kalma guda huɗu: bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Wannan za a rubuta tun kana cikin mahaifiyarka. Za a rubuta maka adadin arzikin da zaka samu, da wuraren da zaka samu arzikin, da lokacin da zaka samu arzikin, duka Allah zai rubuta. Misali, idan Allah ya kaddara za ka yi shekara 50 a duniya, kuma ya kaddara maka a cikin shekara 50 dukkanin arzikin da za ka samu miliyon 100 ne, to wannan miliyon 100 ɗin ba za ka mutu ba sai ka same su. Ba a ragewa kuma ba a ƙarawa. Shi yasa arzikin da kansa an kasafa shi kashi huɗu. Akwai bayani akan adadin arzikin da za ka samu a shekarunka da za ka yi a duniya gaba ɗaya. Shi ne za ka samu miliyon 100 ko miliyon 200. Wannan shi ne adadin arzikin da za ka samu a iya kwanakin da za ka yi a duniya. To kuma akwai bayani akan adadin arzikin da za ka samu kowace shekara. Kowace shekara a cikin wannan miliyon 100 da Allah ya ƙaddara, Allah ya kasafa shi adadin shekaru. Wata shekara za ka samu jika 100 ne kacal, ba ƙari ba rage. A wata shekara za ka samu miliyon 2 ne kawai. A wata shekara za ka samu miliyon 10 ne. A wata shekara kuma za ka samu miliyon 20 ne. To haka Allah ya ƙaddara kowane shekara akwai abin da za ka samu. Gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara maka a shekara za ka same shi, shi za ka samu ba ƙari ba rage. Akwai kuma arzikin da za ka samu dukkan wata, kowane wata akwai abin da za ka samu. Akwai kuma arzikin da za ka samu dukkan yini. Duk yini ga abin da za ka samu. Wani yini ka samu jika 5, wani yini ka samu miliyan 1, wani yini ka fito ka wuni ba abin da za ka samu a cikin wannan yini, domin a wannan yini Allah bai kaddara za ka samu ko dala ba, sai dai ka kashe abin da kake da shi. Shi yasa za ka gani wataran za ka zo kasuwa a yini ka wuni kana ciniki, wataran ka zo ka yi ciniki kaɗan, wataran ka wuni kana zaune ba abin da ka saida, sai dai abin da ka kashe. To haka Allah ya kurta rayuwar. Arzikin an kasafa shi adadin rayuwarka, adadin shekaru, adadin watanni, adadin kwanaki. Kuma arzikin da kanshi akwai wanda neman shi za ka yi, akwai wanda shi zai neme ka. Akwai arzikin da kana zaune zai tardo ka, haka Allah ya kaddara. Kana zaune zai zo ya same ka a inda kake. Akwai wanda kuma kai ne za ka je ka nemo shi ka gamu da shi. Shi yasa idan Allah ya kaddara za ka samu arziki a wani wuri, to sai ka tafi wurin. Kana Niger, wani balaguro zai kama ka ka je America, sai ka samu arzikin a can domin.